China da ƙasar Rasha da kuma ƙasar Amurka duk munafukai ne kuma bakin su guda. Jama'a, yau ku yi haƙuri, zan tufka da rora. Duk wanda yake ganin wannan bayani bai mashi ba, to mu kafta da shi a comment section ko kuma mu kafta da shi domin tafka muhawara akan mahanga mu da muka hango a matsayin mu na masu bincike akan abun da ke faruwa a siyasar duniya, musamman ma a Gabas Tsakiya da Yammacin Asiya. Wato an samu haɗin bakin ƙasar China da kuma ƙasar Rasha da kuma ƙasar Amurka, wacce ita ce key player din wacce ta tafka wannan kwamushi na shugaban ƙasar Venezuela, wato Nicolas Maduro, da iyalin shi, wato mai ɗakin shi. Sannan kuma duka an samu sahalewa wa'annan ƙasashe kamin a tafka wannan atisaye. Idan za ku yi tunawa dai, ƙasar Rasha na jibge da sojojinta da jami'anta masu mata aiki a ƙasar ta Venezuela, wanda kwatsam tun a makon da ya gabata aka ga an fara kwashe wasu. Sannan kuma bayan an kwashe su, sai ga wannan bala'i da ibtila'i ya faɗo ma wato shugaba Nicolas Maduro da kuma ƙasar ta Venezuela. Sannan kuma jakadan ƙasar Sin, wato China, ya gana da shugaba Nicolas Maduro kamin lokacin da za a kama shi. Sannan 'yan awoyi ne ke tsakanin gama gana wasu, wato jakadan ƙasar Sin, wato China, da kuma shi shugaba Nicolas Maduro kamin a kawo mai wannan farmakin da ya sanadiyar kawo kusan ƙarshen mulkin shi, zamu ce a halin yanzu. To amma idan dai har aka zo ga buƙata ko kuma nuna haɗama a wani muradi, wato ƙasar China tana ɗaga ma ƙasar Amurka kafa, sannan kuma ƙasar Rasha tana ɗaga ma ƙasar Amurka, dukansu suna haɗa baki domin su cimma muradin su. Wato su ne sarakuna ko kuma a ce ƙarfin duniya guda uku, wa'inda akan abin da suke buƙata kowa zai iya mara ma wani baya, sannan kuma a dawo bayan fage ana rububin labba a matsayin siyasa. Sannan su ƙasashen da suka yi imani da wa'incan ƙasashen kuma, wa'incan ƙasashen idan suna son wani muradi a ƙarshen su, ba za su iya hana wani daga cikin wa'incan ya farma wani ba. Wanda a halin yanzu ita ma ana tsammanin kowane lokaci wannan zai zama izina ga ƙasar Ukraine da kuma masu goyon bayan ta cewa ƙasar Amurka za ta iya zura ido a hambuɗe ƙasar Ukraine, wato ƙasar Rasha za ta samu cikakkar dama domin ta kaddamar da hare-hare kuma ta yi duk abin da take so a ƙasar Ukraine ba tare da ƙasar Amurka ta taka mata burki ba. Kamar yadda yanzu wato ƙasar wato Rasha ta sahale ma ita ƙasar ta Amurka ta yi abin da take so a cikin Venezuela, haka ita ma China ta sahale ma ƙasar Amurka. To amma sai dai a halin yanzu muna ganin kamar akwai alaka tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da wasu ƙasashe da wa'annan ƙasashen na Rasha da kuma China, wanda ake ganin kamar za su iya mara ma wato wa'ancan ƙasashen baya kuma su kware ma ita ƙasar Amurka baya. To amma gaskiyar magana shine ba haka ba ne. Duk abin da ƙasar Amurka za ta yi, ƙasar Rasha da ƙasar China ba za su iya hana ta ba. Sannan duk abin da ƙasar China za ta yi, ƙasar Amurka da Rasha ba za su iya hana ta ba. Sannan duk abin da ƙasar wato Rasha za ta yi, ƙasar China da kuma ƙasar Amurka ba za su iya hana ta ba. Kuma za su taimaka ma junansu duk abin da suke buƙata, kasancewar su sun yi ganin mu'amalar su akan mu'amalar kowa, saboda su suke da ƙarfin faɗa a jin tattalin arziki da kuma ƙarfin iko. Wannan shine makasudin da ya sa muka tabbatar muku da cewa ƙasar Amurka da ƙasar China da kuma ƙasar Rasha dukan su munafukai ne, sannan suna tahiya ne akan manhaja guda, sannan kuma suna tahiya ne akan dimension guda. Sannan duk abin da suke buƙata shine su ci gaba da mallakar duniya, sannan kuma su hana sauran mutane yin sakaɗak domin ci gaba da wato al'amura na yau da kullum. Sannan kuma wannan hari na Venezuela ya tada baya da kura. Sannan kuma duk wata magana za ku ji ƙasar China ta yi ko ƙasar Rasha a halin yanzu, to munafunci ne, da sanin su aka kai wannan hari, sannan kuma da miyan bakin su. Sai dai kuma wannan kalubalen, ni ina ganin cewa ya kamata Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙara tara kwalatta, sannan ta gano abin da ke faruwa a siyasar duniya, sannan kuma ta manta da ƙasar Rasha da kuma ƙasar China a matsayin wanda za su kawo mata ɗauki idan wani abu ya same ta. Su yi duk mai yiwuwa wurin ganin cewa sun ƙara ƙarfafa tsaron su, sannan kuma sun ƙara tare da kayan aiki domin yin ƙere-ƙere, sannan sirrorin su ma wato ga su ƙara karanta ma wato ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. Sannan kuma tsari da wato ita ƙasar North Korea take bi domin yin abubuwan ta yayi daidai shine baka ma ba wani dama ya shiga ƙasar ka ba, balle har ya samu yancin ko kuma ya shiga domin har ya samu sirrin ka ba. Kamar yadda aka taɓa Jamhuriyar Musulunci a baya, wanda an taɓa yi mata irin wannan tsari kuma aka hamɓar da gwamnati ta wannan tsari, wanda ba a fata ya ƙara maimaituwa. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Ku ci gaba da tafka muhawara idan kun ga ra'ayina da naku bai zo daidai ba. Sannan kuma ni mutum ne mai neman ilimi a kowane lokaci domin a ƙara wayar da ni akan abubuwan da suka shafi wannan abun da na samu gaba, wato na bincike akan abubuwan siyasar duniya suka shafi Gabas Tsakiya da kuma Yammacin Asiya da faɗin duniya gabaki ɗaya, domin ina da sha'awa akan sosai, kuma ina son wanda zai ƙara min ilimi a kowane hali, kuma ba zan karɓi kurakurai na idan an gabatar min da su. Allah ya samu dace, mu kafta da ku kuma ku saurari na farko da kuma wanda zan saki daga baya. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyon nan kuma a yi liking din bidiyon. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Mun tashi da sahe, kowa ya ji labarin an ce an yi tentative de coup d'état a Burkina Faso. To, an ce Hausawa suka ce Allah wadan naka shi lalace. Wai to wurin abin da muka aji aya ta tambaya. Shin waɗanga bayan Allah menene suke so? Menene suke nema? Mina na annihin su? Paske ni abin da za ni analyze akan shi na cewa wai kadibi ƙasashen gari kuka son ku tungurtar suwa. Irin waɗanga sojoji ne waɗanga da aka kurita su samu su tsallake. Ko kuma waɗanda ba su yarda da waɗannan gwamnatocin ba suka tsallake. Sai su haɗa da wasu 'yan ƙasa waɗanda intérêt su ya tsaya. Da ire-iren su ne aka haɗa sai a yi wata ƙungiya wadda ake so a tungulta ƙasa.
Abin da nake so in faɗi na farko dai, ƙasar ga akwai ƴaƴanku ciki, akwai ƙannanku ciki, akwai ma'ahinnan ku ciki, akwai yannan ku, akwai ɗiyanku, akwai jikokin ku, kai akwai kuma cousins duk na kowa, akwai naku cikin ƙasashen ga. Shin akan intérêt kin Turawa, intérêt na Turawa ba naku ba dai, tunda duk ƙasar da ta aje maka ƙane ko uba, ta aje ma ma'aihi, ina tsammanin ta maka intérêt kin ka, komi ta maka. Amma sai ka manta da duka wannan, ka komo akan intérêt kin Turawa waɗanga da ba za su taɓa so mu ba, ba su so mu kuma ba za su taɓa son mu ba. Akan intérêt kin sai a komo ana kashin, kuna ɗauka alhakin ɗiyan mutane ana kashin su. Duk wasu sojojin da kuka ɓata ma kanu, ku ɗauko kwambo wasu ɗiyan wasu kuma ku yi masu allura ta drug, ku ba su drug su sha, ku turo su cikin mota. A lokacin da za ta sanya kuma a sake ai musu wasu allurai na drug, yadda za su yi su shigo cikin ƙasa a drug suna kan suna juye, su zaka dai su samu su yi cuta a cikin ƙasashen ku, a kashi kannan ku, a kashi yannan ku, a kashi ma'ahin nan ku, ku ji daɗi. Wannan abin da ya kamata ku yi tunani ku gani cewa Turawan ga ba za ku taɓa son mu ba. Waɗanda suka yi zaman sai da kakin nan mu akan kuɗi, su ɗauki kakin nan mu je sai da akan kuɗi, yana za su yi so mu saboda Allah da Annabi? Komi suka ce suna bamu, ku tabbatar da ƙarya ne. Mu ba kanun mu kuma Allah Ubangiji ya gwada mana cewa wa'annan shugabannin sun gwada mana cewa ishe komi muna iya tsayin da kanmu, muna iya samu ma kanmu komi, muna iya samu farko abinci sai wasu ƙasashe sun ɗauko sun kawo muna. Shinkafar ta ni lalace ita ka ɗauko a kawo muna. Yanzu gashi Allah ya fara gwada mana cewa ishe muna iya ci da kanmu. Gashi muna aiki da shinkafa na ƙasashen mu wadda take ba ta da wani poison, ba ta da wani, babu wani abu gare ta. Sabo shinkafa da mun yarda da ita, mun san yadda aka yi ta, ba ta da wani angaren da muka tsammani ba mu yarda da shi ba. Amma duka wannan abin ba ku kai shi ba, ku dai sai dai ku kai ƙasashen nan ƙasa akan intérêt Turawa da naku. To ya kamata haura hankali ya hito muku. Ba girma kawai ne a azanci ba. Ana iya ai girma ai karatu amma babu azanci. Ana iya ai girma ai karatu hankali bai zo ba. Ya kamata hankalinku ya zo, ku duna na da cewa ƙasan nan fa abinda ka aura, abinda kamata dinu to dana na abinda ka yi shi ne za a yi maka. Saboda idan ka tsayin ka kawo wata ƙungiya ta ta'addanci, za a faɗa ma ɗan ɗanka wannan kai dan tsohon ɗan ta'adda ne, ubannan kuna suka yi zaman neman su yi ma ƙasa kaza. Idan ƙasar ga ta gyaru ta wagga hanya da sojojin suka sama, to wallahi za ku ji kunya. Ba ƴa kaɗan nan kunya za ku ji ba, saboda wallahi ƴaƴanku da jikokin ku wallahi sai an gaya musu irin ƙungiyoyin da kun kai azawa na nuna ku cuta ma ƙasa. Wa'annan abubuwan za a tsaya da ɗiyanku a gaya musu, ko kuma ɗiyanku su hito neman wani mukami Nijar, ba za a taɓa yarda da su ba, saboda ɗiyan ƴan ta'adda ne. Ubannan ku sun nuna ta'addanci ko da wani iri su gurfanar da ƙasa, amma ta wannan hanyar ba a yarda ba. Allah Ubangiji ya sa ƙasar ta tashi, ta samu kanta, ya tsaye kanta. Shin saboda Allah ya kana za ku gaya mu ƙasa? To da haka ya kamata waɗannan masu irin wannan aƙida su aji, a zo a haɗa kai da wasu shugabanni na wasu ƙasashe waɗanda Turawa suka zo suka dabaibaye da su, za a haɗa kai a zo duk yadda hanyar za a iya cuta mu ƙasashen mu. Muna nema ga masu wannan aƙida, don Allah don Annabi, su yi tunani, su tunana shin wai ba karatu ɗaya ne a hankali ba. Su je su zamna su yi tunani su gani wai abin in aka yi shi menene a riba ku. Turawan gana za su riba, ba wuri ba wace gare ku. Ku ɗin wallahi idan kuka zo wurin nan, wallahi idan suka kare da ku, ku dai ɗauki example ga Blaise Compaoré, ku ɗauki example ga Idrissa Deby. Wannan ya kamata ishe ku wa'azi.
Wato yanzu muke samun labarin cewa babban kotu na ƙasar Venezuela ta ba da umarnin a naɗa mataimakiyar shugaba Maduro, wato Delcy Rodriguez, a matsayin shugaba na riƙo a ƙasar Venezuela. Kuma sojoji da jagorori na ƙasar Venezuela sun ce ba za su taɓa yadda ƙasar Amurka ta zo ta musu mulkin mallaka ba, za a kai ruwa rana, sai dai duk abin da zai faru ya faru. To, sababbin update kenan. Ita kuma ƙasar Amurka, ta bakin shugaba Trump, yanzu ya ce shine shugaban Venezuela, kuma ƙasar Amurka ne za ta ci gaba da sai da man ƙasar Venezuela. To, za mu ga abin da zai faru. Ku follow, ku like, ku
Yunkurin juyin mulki a ƙasar Burkina Faso, wato an so a yi ma shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore juyin mulki a daren jiya ranar Asabar. Kamar dai da masaniya ta fito, an yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Kaftin Ibrahim Traore, a cikin dare, wanda wasu sojoji wanda ake samun cewa suna da goyon bayan tsohon bararren shugaban ƙasar na Burkina Faso wanda yake gudun hijira a halin yanzu. Wato cikin dare ne aka samu samata ko kuma jita-jita yunkurin juyin mulki, wanda 'yan ƙasar ta Burkina Faso suka hito suka cika birnin wato Wagadugu, inda suka tsaya a wajen fadar shugaban ƙasa domin su bashi kariya, sannan su tabbatar da cewa ba a kifan masu da gwamnatin da suke ƙauna ba, wato gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore. Wato gwamnatin da ta samu goyon bayan daukacin mazauna birnin Wagadugu wayanda suka Hito suka tabbatar da cewa fa dole ne a ban masu shugaban ƙasar su, sannan kuma sun hito ne domin su bashi kariya tare da hare-haren ƙasashen waje da kuma wato masu leƙen asirin kusurma na cikin ƙasar ta Burkina Faso. Dama dai shugaban ƙasar na Burkina Faso ya tsallake kusan yunkurin juyin mulki guda biyu. Idan aka hada da wannan, shine yunkurin juyin mulki guda uku, wanda an yi wani yunkuri a 2023, sannan aka yi wani yunkuri a watan Yuli na 2025, yanzu kuma an ƙara yin wani yunkuri a watan January nan da muke ciki, wato 3 ga watan January 2026 a halin yanzu. Kuma an jinjina ma shugaban rundunar leƙen asiri tare da kuma ba shugaban ƙasa kariya, wato na Burkina Faso, wanda ake cewa Umar Yabre, wanda tun da farko shine yake ci gaba da ba shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, kariya a duk wani yunkurin juyin mulki da ake mai, wanda a halin yanzu ko juyin mulkin jiya da ya tsaya tare da shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, kuma ya ba da kariya yadda ya kamata domin ganin cewa juyin mulkin da ake son kitsawa bai nasara ba. A halin yanzu dai ana ta jinjina ma Umar Yabre a matsayin jajircewa da sadaukar da rayuwar shi da yake yi wurin kare shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Kaftin Ibrahim Traore, daga gudun wato kwanton ɓauna da kuma yunkurin hamɓar da gwamnatin shi, ko in ce kudeta. Daga ƙarshe ina so in aika wata tambaya ƙasashen AES: shin wani irin haɗin kai ne yake tsakanin ku wanda kuka tabbatar da cewa za ku ba uwanku kariya a lokacin da aka yi yunkurin hamɓar da gwamnatin su, kasancewa yanzu ku ne ƙasashen da aka fi sama ido a yankin Afirka da yankin Sahel gabaki ɗaya? Sannan kuma salon mulkin ku yana ƙayatar da 'yan ƙasar ku, sannan 'yan ƙasar ku suna nuna muku goyon baya da kuma haɗin kai da kuke wata da mulkin ku, amma sai dai wasu ne da ƙasashen ƙetare suke rura wutar gaba, sannan kuma da yunkurin kitsa mu wa'annan ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso juyin mulki. Sannan kuma a labari na gaba zan kawo muku rahoton a yanzu haka dai dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin Republic, sannan kuma har an rufe ofishin jakadancin ƙasashen gaba ɗaya, wato Benin ta rufe ma ƙasar Nijar ofishin jakadanci, sannan ƙasar Nijar ta rufe ma Benin ofishin jakadanci. A halin yanzu babu alaka. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas ta tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Ku ci gaba da biya ta domin samun update abubuwan da ke faruwa a duniya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya zauna da Afirka lafiya, kuma Allah Ubangiji ya gyara mana shugabanninmu, Allah ya ba Najeriya zaman lafiya da arziki mai ɗorewa, sannan ka magance mana matsalolin cin hanci da rashawa da suka addabi ƙasar mu. Nagode, Allah ya sa.